الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 8 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, sannan kuma muna wanda ya daidai da 6 ga watan 8 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. An ce a tunatar da 'yan uwa gobe ne 9 ga wata, saboda yana da gayatu ahammiya mutum ya koda wanda ba su fara daga farko ba, mutum ya yi ƙoƙari gobe 9 ga wata, ko ya yi 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata ma. In kuma mutum yana so in ya yi 10 ga wata, ya yi 9 ga wata, ya yi 10 ga wata, shikenan, shine aka ce ruwaya ma ta fi yawa a kai. Ko kuma mutum ya wuce, idan ran da aka yi 10 ga wata ɗin ma an ƙara samun garaɓasa, da wanda yake ranar Litinin da rana abun nan nashi ya ƙara haɗewa, kuma an ƙara samun lada. Gashi rana Ashura, gashi kuma ranar dama mutum yana yi ranar Litinin, kaga an ƙara samu. To mutum ya yi wannan 9 ga wata gobe, 10 ga wata, in ya ga dama ya tsaya nan shikenan. Wani ya ga dama zai ƙara ya wuce, wani ya je ya jera ya yi Laraba, ya yi abun nan ba. In aka yi 9 ga wata, 10 ga wata, to an yi 11 ga wata, 12 ga wata, ranar Alhamis kuma an shiga cikin ayyamul abun nan ba, 13, 14, 15, su kuma kaga sun haɗe su ma da ayyamul bid na kwanakin. Ko mutum ya ƙara samun yawan azumin da ya yi a cikin watan na Muharram. Kun san babban abun na farko shine mafi watan da Allah ya fi so a yi azumi da yawa a ciki bayan Ramadan, to shine shaharullahil Muharram. Haka mutum kada ya tsaya akan wannan ɗin, ko kayi na Tasu'a da Ashuran, in ka samu dama kana iya ka kakkara wasu kuma a ciki. In kuma dama kana yin ranar Litinin da ranar Alhamis ne, sai ka kakkara ciki. In ka ƙara da cewa dama kana yin ranar Alhamis, kana yin ranar Litinin, kana yin ranar Alhamis, sannan kuma yanzu ka ƙara da niyan saboda yana Muharram kuma ka ƙara, duk za a yi ta samun lada. Ku duba dai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa habbansa magana cewa yawaita ambaton Allah, yawaita kaza yana sa Umar dan Khattab ya ce ai ko za mu yawaita, ya ce Allah ya fi ku da yawa, kuma ku yi da yawan ku gani ba akwai kayan biya. Naka inda za ka daure ka yi da yawan nan, to abun nan ne. Ni abun da yake bani mamaki wanda zai ƙi yin ko ɗaya, a ce mana ga daraja abun nan, in kai azumin rana Ashura a ce za a kankare ma zunubin ka na shekara guda, amma wai wani ya ce shi ba zai ba, mi yayi? To sannan kuma kaddara ma wannan a ce man sama, wanda fa yayi abun nan aka ce yauman fi sabilillah, wanda ya azumi kwana ɗaya saboda Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai tserar da fuskar shi daga wuta shekara 70. Kwana ɗaya fa in kai saboda Allah wanda ba na farilla ba, aka ce Allah zai nisantar da kai daga wuta shekara 70. Amma mutum wai ya ce kwana ɗaya kawai yayi ɗayan nan sai ya ce wai shi saboda me? Kuma wata rana wani fashi in ya sa abu kan shi wani abun sai ya kai azahar bai karya ba kuma. To daga azahar daga nan sai yaushe kuma yamma. To amma dai shi kan mutane tunda ba da za ka yi da wasu, duk yadda za a yi da wasu kan ba za su yi ba. Wani ma da an maimaita a maimaita a maimaita tambaya zai ƙara ya ce wajibi ne, aka ce ba wajibi ba ne, ya ce to ba zai yi ba. Wani kuma ya ce wa ya kashe. To wannan shine ma babban ɓanna. To muna fata Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ƙara mu kowa ƙarfin gwiwan da zai samu. Na?
Allah ya saka da alkhairi. Mun karanta takardar nan a wani guri.
Wani takarda? O, ta wancan abun nan talata wa talasu?
Eh, wani har gida biyu ne. Dan Shi'a ne. Amma wallahi cewa shi ya gode Allah zai azumi.
Eh?
Ya gode Allah zai azumi.
To.
Zai yi azumi.
Ya gode ba Allah zai azumi. Allah zai taimake mu.
Abin da suke na dan ba kuke ba zai yi.
Shi ba zai yi ba. To Allah taimake mu. Yau za mu yi magana akan Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala, wanda aka ce qala Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, ay zakarahu al-Hafiz Ibnu Asakir wa raja at-tafsir da kaza duk gashi nan a nan dai. Aw ashe nan ba na biyu ne. Unzur al-Bidaya wan Nihaya Wa Shadaratu Dhahab na wa bunnan ba, wa Suwar min Hayati Tabi'in, duka in kana so. Wa Bisharatu Awliya'ir Rahman wa Hasaratu Awliya'ish Shaitan, littafi ne. Ina Yusuf? Ka samo mana shi mu gani. Ya tafi gida Yusuf? Gashi nan ƙasa, Bisharatu Awliya'ir Rahman wa Hasaratu Awliya'ish Shaitan. Ai ya kamata wannan littafi kana da shi, malauka? Ka Yusuf ne shine sarkin littafi, kawai ka lalubo mana shi mu gani. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu ne, Bisharat Auliya Rahman wa Hasarat Auliya Shaitan, littafi ne shi ma, ka duba ta nan. Aka ce kana al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Duk da ran nan kun san abubuwa kullum wani lokaci kuma yana da kyau gaskiya. Ranar da muka yi magana a cikin 63 game da maganan qissa min nihayatul zalimin, mun yi magana kan Hajjaj da abubuwa da yawa, sai wani ya yi mana tsokaci ya ce to gaskiya ya dai ji an yi maganar Hajjaj da abun nan, amma da Allah yana da kyau kuma a tuno alkhairin Hajjaj ɗin, kada ya zama na iyakanmu kawai maganar mugun abun nan ɗin shi. Mun sha maganar Hajjaj kuma muna faɗin wannan, amma dai wataƙila munasabar nan bata sa an faɗi abun nan ba. Kowane mutum yana da ɓangaren da ya muna, yana da ɓangaren alkhairinsa. Ya ce wannan kaɗai aka kalla a matsayin Hajjaj, to Hajjaj fa ya yi ƙoƙari, domin shi ya sa aka yi ma Ƙur'ani ɗigo-ɗigon nan gaba ɗaya, ɗige-ɗigen nan duk da aka yi, Hajjaj ne ya sa aka yi su, aka kammala aka gyara Alƙur'ani, aka mai wannan ɗige-ɗige, saboda aka yi mai shakal kenan, aka sa mai wasu, aka sa da ba ɗigo. Ko da sai da muka yi magana akan wani wuri aka ce naƙi, aka ce ko baƙi, aka yi ta rigima ni da mata, an ce naƙi, aka yi magana wani dutse da ya Madina, aka ce naƙi, aka ce ko baƙi, aka ce to menene abin? Na ce ai da duk ba ɗigo, da baƙi ɗin da naƙi duk irin yadda za a rubuta su duk daidai ne, ba ɗige-ɗigen nan. So wanda ke nan shi zai ji yadda aka karanta ya riƙe. In an rubuta baƙi, an rubuta naƙi, duk iri ɗaya ne, da wannan zane-zanen duk iri ɗaya za zana su, ba ɗigo, ba nunun ɗin, ba ba'un ɗin, ba ƙafun ɗin, ba ya'un ɗin, duka gaba ɗaya haka yake, ba ɗigo kwata-kwata. To da haka Ƙur'ani ma yake, ba ɗige. In ka zo bismillahi kawai ba ɗigon ba'un ɗin, ba komi, haka kawai yake. In shinun ne ba ɗigo, da sinun da shi duk irinsu ɗaya, ba ɗige, ba wannan 'ya'yan, duka haka suke. Saboda haka kaga dole ne talaki ya zama dole lokacin, sai dai ya kajiyo aka karanta ka riƙe. Ko ina sai ya kajiyo, ba za ka iya cewa ka haɗa baƙi ka ga nan wurin haka aka ce ba saboda ka iya. Hajjaj ya zo ya sa duk aka yi wannan aikin, aka yi Qur'ani wannan ɗige-ɗige, aka yi wasali, aka yi abun nan ɗinsa. To sai ya ce man kaga yanzu duk wanda ya karanta Qur'ani fa Hajjaj zai samu lada. Na ce gaskiya ne. Na?
Bayan hakan nan ba wanda ya taɓa ɗaga musulunci ya sa face sai ya karya.
Ehe, to ka ji ko? Kaga ƙari na biyu shi ma kenan. Kaga wannan ma babban mazaya ce. Ya ce bayan haka nan ba wanda ya taɓa ɗaga ma musulunci yatsa sai ya karya yatsan nan. In dai akan musulunci ne mutum ya zo yi wata magana na abu sai ya ɓalla ma yatsan. Na ƙara wani wani. Ehe, to kaji ƙari na biyu. Shi mayaƙi ne bi ma'anar kalma, hamma ta shi tana faɗa. Hatta cikin gwamnonin da aka samu kuma na futuhat na nasara ta yaƙoƙi, ba a taɓa yin gwamnan da aka samu futuhat da shi irin na Hajjaj ba, dan shi mayaƙi ne ma da kanshi. Da ta ɓaci ma aka samu wani mulhidi dan ilmul kalam yana magana, shi da shi aka je aka yi faɗa, da aka je wajen faɗan tashin farko Hajjaj ya karya gadan ma tukunna, ya ce ba mai gudu. Yana nan cikin wannan Alfarqu Bainal Firaq. Da ya zo, eh? Ban ji ba. Alfarqu Bainal Firaq a ciki da aka zo mutumin ya zo ya ce shi ma Allah ne, ya ce kai ma Allah, ya ce to a ja ya faɗa, ya ce da aka je faɗan kuma dan kada wani ya ji tsoro, ya ce faɗan ƙara dangi za a yi. Sai da ya shiga har ƙarƙashin ruwa, Hajjaj sai da ya bi shi har ƙarƙashin ruwa yanko kan. Aka zo aka cake kan aka sagale, ya ce kowa ya gani, wanda ya ce shi ne Allah gashi nan an yanke kan shi an sagale, kowa ya gani. Malam Sani aka ji Hajjaj? Na? Aka yi maganar Hajjaj, akwai Ibnu Taymiyya. Eh. Abban ma Allah al'amarin sa ba? Haka ne. Ya ce da wasu malaman suka tafi, kuma wannan gaskiya wannan magana yana da kyau munakashan nan. Ya ce da wasu suka ce ma kafiri ne, ya ce a'a bai yiwa ce mai kafiri, abban ma Allah kawai. Shi kuma Hasanul Basari ko da aka zo aka ce Hajjaji ya zo ya ce to mutane ne na ganin Allah ba zai gafarta man ba, Allah kai ke da gafara ka gafarta man. Aka ba shi labari, ce gafara dai na san ba hannun kowa take ba, hannunka take, ina neman ta. Sai aka ba Hasanul Basari labari, sai ya ce in dai ya faɗi wannan maganan to muna masa fatan ya yi sa'a, in dai ya samu ya faɗi wannan maganan kafin ya mutu to ya yi sa'a.
To saboda haka al'amarin bayan Allah mu ban ma Allah tabaraka wa ta'ala. Lalle kam wani wurin za a ga abin na amunana, amma kuma wani wurin an kyautata, to sai a ban ma Allah, Allah shi ya san abin nan. Amma fa a ce yau ka yi aikin da kuma za a ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani sai ka samu lada, kuma Ƙur'anin nan haruffan da ke ciki kowane harafi yayi za a ba shi lada goma goma, kai ma ka samu goma goma nan, to ladan nan tana da yawa. Na Malam Sani? To kuma shi mutum ya mutu, zunubin ya tsaya, ita kuma ladan aikin da ake ta yi yana ta tafiya. To kaga ba gara mu ba mu Allah al'amarin ba? Kun gane abin da muke so mu ce? Ba fa so muke mu wanke shi ba, ba mu ne za mu shari'a, Allah shi ya san yanda, amma dai yana da kyau mutane su riƙa jin wannan latsafan, kada ya zama mutane na kallon Hajjaj kawai ta balli ɗaya, ta ɓangare ɗaya. Yana da ayyukan marasa kyau, amma kuma yana da ayyukan alkhairi. To wannan bawan Allah dan uwa ya kyauta, yayi man text ya ce man shi so yake da Allah, tunda dai an faɗi maganar Hajjaj a wannan ɓangaren, an samu dama a faɗi ɓangaren da ya kyautata. Shi ya sa aka yi ma Ƙur'anin nan wasali, ya ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani fa a duniyan nan, Hajjaj yana da lada ta wannan, ta dalilin wannan abun nan ɗin da ya yi. Sannan kuma ga abin da aka yi, ba wanda ya taɓa ɗaga ma musulunci yatsa sai ya karya yatsan nan. Sannan kuma ga futuhat islamiyya da aka samu, har wani bawan Allah ya rubuta futuhat islamiyya, ƙaton littafi. Don kadiba za ka ga aikin da Hajjaj ya yi, ba gwamnan da ya samu nasara kan shi, aka samu aka kama garuruwa waɗanda ba musulmi ba. Sannan na ƙara maku cewa ka duba cikin wannan Alfarqu Bainal Firaq, zaka gani da aka samu yan ilmul kalam, dan shi sunni ne duk da wannan matsalan, da aka samu abun nan yan ilmul kalam suka dinga magana game da Allah, shi yasa aka yi faɗa, shi ma ya shiga faɗan ma, dan ma ka a gudu faɗan sai an gama, da aka tsallaka kawai sai dawo balla gadan, gadan da za a wuce, kowa sai ya yi faɗan nan, kuma har da shi jagora, hasali ma shi ya shiga ruwa ya yanko shi. Na ƙara mana ɗaya. To ai shi yasa aka ce sunni, eh yi, to shi ba su son shi, ai su ma ba su son shi. Ai shi yasa na ce ma, ai shi yasa ma aka kawo magana a cikin abun nan. Ai shi wancan din ma dan azarikan ne wanda aka yi wannan, wanda aka jijjimai da dai wasun su ma, yana nan cikin Alfarqu Bainal Firaq. To shi sai da ya shiga har ruwa ya yanko kan, ya ce a huta da shi, ku zo ku ga wanda ya ce shi ne Allah, gashi na an shiga ruwa an yanko kan shi, an tsire shi jikin abu, kowa ya zo ya gani. To kaga ko wannan aikin kadai ai babban aiki ne. To amma dai duk da ƙarshe mu dunkule dai, bawa a bashi da shi da mahaliccinsa kawai. Ya fito ko? To amma dai za mu ji wannan, wai nan mun dan fara da dan jin daɗi ne, dan kada mu zo mu ji yadda aka kwashe da shi da Sa'id bin Jubair, kuma mu haɗa da wancan ɗayan mu koma mu ji kwata-kwata mu cire shi daga abin. Kada mu yi haka nan, mu dai ɗauka abubuwa sun faru. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma bayansa wanda duk bai kafirci ba, ana fata Allah ya masa afuwa, ya gafarta masa, abin a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake. Sannan an dunkule mu ma mu dawo mu ji da kanmu kuma, mu ma namu kanmu na mu namu aikin da muke yi na zagwalgwalan, sai mu ji da kanmu kuma mu ma a ɓangaren namu. Kana al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi min al-wulati adh-dhalimin al-ghashimin. Kaga yadda ya ɗauko ko? Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya kasance daga cikin shugabanni, gwamnonin da aka sa azzalumai, wanda suka yi zalunci sosai, wanda suka abunan din mutane. Wa qad ammat sayyi'atuhu al-umma bi asariha, aka ce mugun aikin shi ya game al'umma gaba ɗaya, ko ina an ji tasirinsa. Wa kana Khalid bin Abdullah al-Qasri waliyan ala Makka. A lokacin nan Khalid bin Abdullah al-Qasri shine gwamna a Makka. Kun san shine wanda ya sa aka yanke kuma ya layya da wancan ko? Ya layya da wane ne ma sunan shi? Ibnu wannan wane ne makaranta ran nan? Banda Ibnu Marisi ba, Ibnu Marisi abun nan ba. Kun kas ne? Ba Ja'ad din ba. Ai wannan shi ɗalibin Ja'ad din ne wanda aka yanke, aka ce asalin shi ɗalibin Ja'ad ne. Abun nan ba ne. Ka subhanallah, mun mance. Dan bari za mu tambaya. Kwanan nan aka yi mana, ga ya mana to sunan shi kwanan da aka. Eh? Now? To shi kenan da ya manta. Sau da haka shi ne ya layya da shi ranar sallah, ya ce shi ne ragon shi ko? Waƙad khabara, ai wannan khubira bi wujudi wannan Sa'id bin Jubair fi wilayatihi, aka ba shi labari cewa Sa'id bin Jubair yana nan ya zo cikin ƙarƙashin mulkinsa.
Fa arada an yatakhallasa minhu, saboda haka sai nufin ya samu ya kuɓuta daga gare shi, shi ya samu ya sa kawai a huta dan kada ya ja masa. Fa alqal qabda alaihi wa ataqalahu, saboda haka kawai ya kama, yasa aka kama shi, ya daddaure shi, aka tumumiye shi da abin da aka daure, wa arsalahu ila al-hajjaj adh-dhalim, saboda an san Hajjaj na neman shi lokacin. Wa dakhala al-imam ala adh-dhalim, shi wannan bawan Allah imam ya shiga gaban wannan azalumi. Ga abin da ya faru nan. Qala al-hajjaj, da ya zo gaban Hajjaj sai Hajjaj ya ce mai masmuka, ya sunanka? Qala Sa'idun, Sa'idu shi ko ya ce Sa'idu bin Jubair, suna na kenan Sa'idu bin Jubair. Shi kuma qala al-Hajjaj bal anta Shaqiyyu bin Kusair, ya ce mashi ai kai ba maimakon Sa'id ba Sa'id ba ne, kai Shaqiyun ne, kuma Jubair bin Kasir wanda aka karya kenan. Yanzu kai ai ya ce Sa'id bin Jubair sai fassara sunan shi, kai Sa'id mai albarka, Ibn Jubair dan wanda aka dora aka ya faɗi daga abin nan, yace a ai na ai yau kai Shaqiyun ne Ibnu Kasirin, ai kai dan karyayye ne, abin nan ne, mara arziki ne kuma karyayye, dan karyayye, an gama da kai yau. Qala Sa'id bal kanat ummi a'lamu bismi minka, yace to ai mama na ko ta fi sanin sunana akan ka, ai mama na ta san sunana, an san sunana a gidanmu ba yadda kace bane sunana, mama na ta fi ka sanin sunana. Al-Hajjaj, Hajjaj ya ƙara cewa ya ce shaqiyat ummuka, ya ce ai mamanka ma ta yi rashin arziki da ta yi hoka, wa shaqita anta, kai ma kuma ka gama rashin arziki tunda ka shiga hannu yau. Qala Sa'id al-ghaibu ya'lamuhu Allah, ya ce wannan kuma Allah ne ya sani. Ce mama na ta yi rashin arziki ko ni na yi rashin arziki, Allah shike da sirrin bayinsa. To Al-Hajjaj ya ce la ubaddilannaka fid dunya naran talazza, ya ce ni kuma zan canza ma da wannan zaman na duniyan nan yanzu, zan musanya ma ka je ka shiga wuta wadda wutan nan tana zabalbala. Aka tafi. Qala Sa'idu, shi ko Sa'idu ya bada amsa ya ce law alimtu anna dhalika bi yadika lattakhastuka ilahan, ya ce inda na san wannan abun da za a ce ka kai mutum ya shiga wuta da a hannunka yake, da kai ke sa mutane wuta, to da shikenan sai in riƙe ka abun bauta, da kawai sai in ce to sai in koma riƙa bauta ma, dan wanda ke da wuta ya kamata a ji tsoron shi. To amma ko ashe ba kai bane, ko shi ne mai wuta? To kai ma ka samu ansa wata ran. Al-Hajjaj ya ce fa ma qauluka fi Muhammad, to me zaka ce game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala Sa'id nabiyur rahma wa imamul huda sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan shine abin da na sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahma ne kuma shugaban shiriya ne shi. Qala al-Hajjaj fa ma qawluka fi Aliyin a huwa fil jannati am fil nar, to me zaka ce game da Ali, saboda aga ina kake kai? Aka tambaye shi to me zaka ce game da Aliyu, Aliyu yana aljanna ne yanzu ko yana wuta? Shi kuma ya ce ga amsa nan, ya ce lau dakhaltuha wa arabtu man fiha arabtu ahlaha, ya ce da na shiga ciki, da na shiga aljannan ko na shiga wutan, na ga abin da ke ciki, da na gano suwa ke ciki, amma ban shiga ba, aljannan ban shiga ba, wutan ma ban shiga ba, saboda haka ya za in gano wanda ke ciki, ban sani ba. Kun ga amsa. Alhajjaj fama qawluka fil khulafa, me zaka ce game da sauran khalifofi su kuma? Sa'idun ga nashi nan, qala yace lastu alaihim bi wakil, ba a sa ni a zamani ne zan tsaya masu mai bincike su ko in masu wani, ban san ko ba ni iya cewa komi kansu. Hajjaj yace fa ayyuhum a'jabu ilaika, a cikin khalifofin waye fi burge ka, wane ne ka fi so, wa ka fi sha'awa kai a cikin su? Ga amsa nan Sa'id qala ardahum li khaliqi, wanda mahalicci na yafi so, wanda Allah ya fi yadda da shi a cikin su, ni ma shi na fi so. To kun ji amsa dai. Qala al-Hajjaj ta yau barakallahu fiku, amsa ta ilimi. Qala al-Hajjaj fa ayyuhum arda lil khaliq, to a cikin su wa kake gani wanda Allah ya fi yadda da shi a cikin su? Sa'idun yace ilmu dhalika inda Allah alladhi ya'lamu sirrahum wa najwahum, yace sanin wannan yana wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah shine ya san boyansu da bayyanansu. Wannan magana akan wannan kai ma Allah shi shigi, Allah shi ya san sirrin su ya san boyansu, to ilimin wani wannan yana hannunsa. Al-Hajjaj, Hajjaj ya ce mashi uhibbu an tasduqani, ina so ka faɗi man gaskiya.
In lam uhibbuka lan ukadhibaka. Shi ko Sa'id ya ce, Sa'id ya ce, in ma ban so ka ba ko ba na son ka, lan ukadhibaka, to ba zan ma ƙarya ba, ko ban ƙaunarka to ba zan ma ƙarya ba. Alhajjaj ya tambaye shi ya ce, fa ma baluka lam tadhak? Ya ce, to me yasa ba ma ganin kana dariya kai kullum a fuskar ka a gintsa take, ba dariya ba wani abu? Sa'id qala, Sa'id ya ce, wa kaifa yadhaku makhluqun khuliqa min tinin wa tinu ta'kuluhu an-nar? Yace yaya kuwa mahalicci zai koma ko da yaushe ya dinga dariya, wanda asalin abin halitta nake son ce, yaya abin halitta, wa kaifa yadhaku, yaya makhluqun, yaya abun halitta wanda aka halitta shi, khuliqa min tinin, wanda aka halitta shi daga laka zai riƙa dariya, wa tinu ta'kuluhu an-nar, bayan ko ƙasa ma wuta na cinta saboda masifan wutan lahira. Wutan lahira ba ta barin komi, makamashinta ma duwatsu ne da mutane. Saboda haka abun nan ne, saboda haka ya zai koma ita dariya? Ai dariya ba abin da mutum zai zauna wai har ya tafi dandali a ce kawai ya zauna wurin ba abin da ake banda dariya, kawai a zauna wannan ya faɗi magana kyalkyace da dariya. Wani fa in yayi dariya har sai ya sarƙe, a ce sha ruwa. Wani yayi dariya har sai ya faɗo daga inda ake zanne, kawai ya wuntsulo, a tattaro a tada shi, ya faɗo, dariya ta kai dariya har sai da ya wuntsule. Wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a musulmai bace yawan dariya. Fa inna kathratal ad-dhahik tumitul qalb, yawan dariya in ta yawa tana ƙe ƙasar da zuciya. Mun taɓa faɗi nan cewa wannan Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya taɓa wucewa ya ga wani kawai matashi yana ta dariya, ya dawo ya gan shi yana ta dariya. Shine daga baya tsaya ce, kai, na wuce kana ta dariya, na dawo kana ta dariya, menene yasa kake ta dariyan nan? An baka labari ne daga sama cewa kai dan aljanna ne an gafarta maka? Ya ce a'a. Ya ce to menene na dariya haka kai da kake da matsala nan gaba? Shi ko yaron ne ya ce daga yau ba zai ƙara dariya ba, har ya mutu ba ƙara ganin kuma ya yi dariyar ba. Saboda kada mutum ya ce zai je dandali ya zauna ya ta hira ya ta dariya, ko yaushe dariya, ko yaushe dariya, ba daidai ba ne. Tana ma zubar da mutunci ko da yaushe ta dariya. A yi dai takaitaccen abu, kada a wuce wuri, kada kuma mutum ya ce kwata-kwata shi kuma babu kwata-kwata. Kada dai a wuce, a zaman a tsaka-tsaki. Ya fito ko? Hajjaj ya ce fa ma baluna na dhahak, to me yasa mu muke dariya? Ya ce me yasa muke dariya mu? To ya tambaye shi ko Sa'idun ya wannan qala lam tastawi alqulub, zukata ne basu daidaita ba tukunna, zukatan ne a yanzu karkatattu, bauɗaɗɗun zukata gare ku, shi yasa har yanzu ba magana abun nan ba, zukata ba sa yin daidai, ba su daidaita ba to ku. Thumma amara al-Hajjaj bil-dhahabi wal-fiddati wal-lu'lu' waz-zabarjad. Sai Hajjaj ya ɗauko ya nuna masa duniya, aka ɗauko lu'ulu'u da zinariya da azurfa da lu'ulu da zabarjad, duka nau'uka ne na kayan ƙarau, aka ɗauko su aka kawo. Fajama'ahu bayna yadayhi, aka tattara shi gaban shi. Wa qala li Sa'id, ma taqulu fi dhalika, me zaka ce game da wannan abun fa kaman na ga kaman ko bai ɗauki, duba ga yadda yake cewa. Saboda haka mi aka ce, saboda haka an abun nan dinsa, ya ce me zaka ce game da wannan, game da waɗannan, me zaka ce game da yadda muka tattara ga sunan dai gaban mu da yawa. Qala Sa'idun, in kunta jama'tahu litattaqi bihi faza'a yawmil qiyamah fasalih. Yace in ka tara wannan ne dan ka ji tsoro ka kare kanka daga firgicin ranar tashin alkiyama, to yayi, dukiya ta yi amfani. Wa illa, in ko ba haka ba, fa faza'atun wahidatun tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. In ko ba haka ba, to ka sani ranar kiyama firgici ɗaya zai sanya duk wata mai shayarwa ta ɗimauce game da abin da take shayarwa, ta wurgar da shi, bata ma san inda take ba. Wala khaira fi shay'in min ad-dunya illa ma taba wa zaka. Kuma babu wani alkhairi a duniya sai abin da yake mai kyau, mai daɗi, wanda zai ɗaga ma mutum matsayi, wanda zai taimaki mutum ya tsira a lahira kenan. Amma duk abin da mutum ya tara a duniyan nan, wallahi in dai ba zai amfane shi ba a lahira, ya sha wahalar banza. Tun da ranan da mutum ya mutu, ba abin da zai tafi da shi daga gidan nan sai abu biyu. Kuma abun nan wanda gara ma ɗaya yana da daraja, shine lufafa da turare. Turare so da yawa, so da yawa mun ji Wallahi wani lokaci mutum yana da wadata, aka je ɗakin shi lokacin da za a yi mai wanka, aka yi wanka aka gama, aka nomo lufafan nan aka sa. Malam, in aka zo za a ɗau turaren nan, wani sai ya ce a duba ciki dai a ga wanda ya buɗe, kada ya ɓarna. Sai an nemo wanda ya buɗe, saboda wai kada a fasa sabo. Kayanka ne fa, amma wallahi za a ce kada a fasa sabo, a nemo wanda ka buɗe. In aka nemo, a yi fes fes fes, sai wani ya ce ya isa, ya isa, a bari haka nan. In ma an sa da yawa zai damu mutane. A nan naɗo, a nan naɗo, a tadda mutum ga riguna, ga kaya, ga takalma, ga huluna, ga agoguna, ga kaza, ga wayoyi mai tsada, mai lankwasa, mai tsayen, mai kyarma, mai yan fitul ɗin nan, mai kamar ɗan dunkulen abin nan. Masu wanda wani ma in ka aje ta ba a gaban shi shikenan ya sallah ta ɗaci. Wallahi ko wanda in ka aje waya ka aje mai masifa, wata wayan sata aljihu, irin mai zafi zafin nan, mai zafi mai kona mutane. Wallahi ka aje ta gaban wani, domin wani ya ganta inda yana da wannan mayatan, wallahi har a gama sallan nan wayan nan yake kallo. Ya ta tunanin ta wace hanya zai bi ya samu irin ta, ko dai ya surub da taka ne, ko dai ya ta tunani, ya ta tunani. To amma malam, ranar da mutum ya mutu, wallahi duk za a tattara su, a tattara su, a tattara su, a kawo wuri ɗaya tara. Bayan an ɗauki kwanaki, malam, sai a zauna a ce a zo duk a yi masu kuɗi. Kaga wannan wayan taka in aka ɗaga ta ta miliyan 1 ko ta wani abu, wallahi aka kira mai sai wani da wuya sai ta 300, saboda ya san mai ita ya mutu, da wuya ya saye ta ta wuce 300. Allahumma illa in ana so ma abun yayi daraja, idan aka yi masu kuɗi a dawo a taimaki magadan, a ce to kun ji yadda aka yi ma kayan nan kuɗi, kayan babanku, wanda kun ji wayan nan a mata kuɗi 300, wanda ke da 300 ya sa ya ɗauka, kaga shi zai amfana da abun. Amma kaza kuɗi kaza, wanda ke da kuɗi ya sa ya ɗauka. Wallahi har mota, ni na ga sadda aka zo mota, da aka zo motar nan malam, in ka ji yadda masu saye suka yi mata kuɗi da suka ji ta mai mutuwa, mu da kanmu muka hana motar ta fita daga gidan. Da muka ji yadda aka yi mata kuɗi, na ce a'a, kai ne babba cikin 'ya'yan shi, duba nan ai cikin kason da ake da shi, kuma sauran 'yan uwanka mata ne, kaga za ka riƙa taimaka su ma da mota, tunda kai namiji ne dole za ka yi ta ɗaukar ɗawainiya. To kai ɗauki mota da wannan kuɗin a cire cikin kasonka, amma a fita da ita haka a saida a banza, kuma ku dawo wata rana kuna neman mota a cikin gidan, a batta haka nan. Haka fa muka tsaya kan wannan abu. A nan garin akwai mutumin da ya mutu da daddare ranar Laraba, malam, kafin a kai shi makabarta, sakan bon na gidan akwai babba kanan ya kasa bacci gaba ɗaya, ya kasa bacci. Aka gai fito dai gaba ɗaya ce shi fa ya kasa bacci. Ana tunanin saboda baban na kwance ne ba kai shi makabarta bai kasa bacci. Ya ce ina aka ce, ya ce ba wannan ba ne fa, shi abin da ke damun shi wayoyin baba fa suna hannun yayan can. Kada fa da daddare ya ta transfer show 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 ya gama ɗaɗɗebe kuɗin baban ya tura account ɗin shi kafin safiya ta yi. Aka ce to yanzu me kake so a yi? Ya ce a ƙwace wayoyin, a cire sim ɗin, a raba sim ɗin, a ba da sim can a riƙe, a ba da wayoyin nan a riƙe. Wallahi sai da aka yi haka aka ciro sim na aka sa ledan wa kuke ce mata ledan da ake mulmula tuwo, yawwa santana, eh ita wannan ya ƙwarai, aka nannaɗe su a ciki aka rabar yana dariya zai ji dace ledan da ake mulmula tuwo. Kai a ina ke sa biski? Yi biski bai shiga leda ne? Eh to aka za ka nannaɗe su a ciki na aka gama, shikenan sa dai iya kwanciya. Aka zo da safe aka ce to an dawo makabarta ana bin shi 20,000 ko da nawa ne, suka ce su ba su san wannan magana ba, ba su san wannan magana ba. Amma da aka yi kwana 7 sai suka yi ittifaki suka ce a je a duba balances ɗin shi, a zo a raba cash, kowa na da buƙatar kuɗi a bashi kawai a raba. Wasu daga nan sai gari suka samo wayoyi masu tsada 750 suka sau, amma sun kasa biya mai fa 20,000 da wani abu. To yanzu mahaifin mutum ko ka san da bashin nan ko baka san da bashi ba, har wani ya iya ƙarfin hali ya ce yana bin shi 20,000 da wani abu, kuma ga kayan shi za ku zo ku kwasa haka nan, baka iya biya ko ba komi, ba a biya mai waɗannan 27,000 a ce shikenan je ka. Ai ko matan mutum ko shi kaɗai da shi da matar shi ne a zaman da aka ya cancanci ta biya mai 27,000, kuma inda shi ne ita ta mutu fa. To Amma yau fa ka gani yadda abubuwan suke. Saboda haka mutum ya san abin da zai yi. Wannan ya sunan Harunun Rashid, shi sun yi ya zo ya tadda mulki, mulki na da ƙarfi, amma da ya hau ya ga irin abubuwan da ake ciki da yadda abin nan, wata rana da ya zo ya makan shi ya ce yanzu fa in gidan nan idan mutum ya zo ya fita fa bai fita da komi sai fa wannan abin da abin nan ba. Ya ce amma kai shi makabartar ya gani, da ya kai shi kamar ya ga kabari ya ga kaza, ya ce oh, yanzu mutum ya fita daga gidan nan sai dai ya fita daga shi sai lufafa sai fa turare. Ya ta kuka, kuma daga nan bai daɗe ba shi ma ya mutu. Wanda ba shi ba ma ya yi da yawa, manya-manyan sun yi, wani ma har sai da ya shiga kabarin ya kwanta ya gani ya fito ya ce ya man la yazulu mulku irham man qad zala mulku. Ya ce ya wanda mulkinsa bai karewa ka ji kan wanda mulkinsa ya kare. Wanda ya zo makabarta mulki ya kare, da abin da ka tara, da abin da kake da shi, da na matsayi, da na faɗa aji, da na dukiya, da na yan uwa, da na 'ya'ya, da na abokai, da na kowa. Kowa zai kai ka makabartar nan ya dawo ya baro karan nan. Daga kai sai aikinka, sai abu ɗaya tal shine aikinka. Shi yasa ka ce kai abota da shi, imanin nan da aiki na ƙwarai shine abokin da zai bi mutum har cikin kabari. Amma duk sauran nan malam za su dawo, ba wanda zai bi ka da su, ba wanda zai yarda a tafi tare da shi. Kuma na sha gaya muku maganan nan jama'a, mu riƙe maganan nan ta shiga cikin zukatanmu. Wallahi mutumin da ya shiga makabarta, mutum fa yana shiga cikin kabarin nan ana sa shi a nan, ka tara, ka gina, ka ɗebo, ka tara, ka yi gida, gidan sama ma, can sama ma kake kwana. Amma ranan da aka je makabarta a sauko da kai, a ɗauko kayan da ba yadda za a yi ka ɗinka shi ka sa ka yawo yanzu shine lufafa, a naɗe mutum daga ciki, mayafanka da zannuwanka da riguna duka gaba ɗaya malam, ko safa a ƙaba ba sama. Haka za na naɗe mutum da wannan a nufi makabarta. Ana zuwa in ba sa'a ba sadda za a makabartan nan malam, da an ɗauko wata motar kaka ce ko anan za a sa shi, sai a ce ina ina a ko dai a nemo mota ta makara in kusa ne, ko a ji a nemo masallaci a aro motan kai gawa kawai a saka ka ciki. Ana tafiya tana haka, tana mutsu mutsu mutsu, kikiu kikiu kikiu, a zama gangara. In aka kai wani wurin a makabarta aka ji ba za ta wuce ba, sai a ce a tsaya nan, nan ake tsayawa yanzu da damina ne kar ta kafe, a tsaya a ɗauko shi daga nan a ƙara sa ƙafa. Ana zuwa wurin nan idan hadari ya taso, ba wanda zai ba da shawaran a'a da Allah a jama'a tun daga hadari a mai da mamacin nan mun dawo da shi gobe. Saurin da za a yi sauri a sa mutum mu mu koma. Saboda haka sai a shiga a taya masu gina, a taya masu sauri, a yi sauri, a yi sauri a sa ka a ciki ko a sa ki, saboda su su yi sauri su dawo kada su jike. Kai ko a saka ka wurin nan, in aka yi sa'a a kwanan ruwa, masu aikin su wanke hannu a bisa mutum. Wani haka ya ce shi ma mun karanta ne, ya ce shi hankalin shi bai tashi ba sai da ya ga babban abokinsa da ya san shi, ya san matsayinsa, ya san girmansa, ya san yadda yake da nuna abun nan, ya ce yau sai gashi da aka yi shi makabarta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ga an yi cabal-cabal an gama sa shi a kabarin nan, an yi cabal-cabal an gama sawa. Malam da aka zo duk wanda zai wanke hannu sai a ce sa hannunka nan, sai a sa bisa kabarin nan a wanke wannan taban bisa wannan. Yana fa ciki, ya tuna da girman shi, ya tuna da matsayinsa. Yau da wanda ya isa da wanda bai isa ba yana ta wanke hannu bisan shi, ana zubar da ruwan nan bisa kabari. Da wani ya ce wanke hannu ne sai a ce zo nan, zo nan, zo nan, sai ya zo ya dora bisa kabarin, sai ya cabal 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 a wanke mai wannan taban kawai, wanke bisa kabarin, saboda ana so dama a jika kabarin. To haka yanzu an jike shi gaba ɗaya. Daga nan ya fashe da ihu, ya ce kai, ranar da aka zo nan wurin malam a ce matsayin wane yau ana wanke hannu bisan shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi ta ihu. To ya Allah ma ya taimakai da yawan nan tunanin. To ƙasan nan da kai ta tarawa kana gini bisan ta, yau ka koma cikin ta, ita ce bisan ka kuma. Wallahi zai wahala a kai mutum makabarta a sa shi yau a wunin ruwa a kwanan ruwa, ƙasan nan bata haushi ba. Domin da an yi ta ruwa tun da an riga an rarrake tsakiya, wannan itacen da sun ji ruwa zama kawai za su yi wannan nauyin ƙasan, sai dai ƙasa caɓaɓa. Ku tuna fa in an giggita wannan itacen, an giggita, an giggita, an giggita, ɗebo kwaɓaɓɓa fa ake a yayyaɓe, a yayyaɓe. Ba duk nan sai dai mata ne zamu ga, su ne kaɗai zamu ba wannan labarin. Su da ba sa zuwa makabarta ba su sani ba, Allah bai ɗora musu ba. Amma duk wanda ke nan yawanci ya san yadda ake, za a yaɓe, a yaɓe, a yaɓe. To in aka yi ruwa Ta jiƙa ta ƙasan, ta jiƙa, ruwa ya tabi ta jiƙa, ga can ƙasa rami. Nan kawai abin da zai ya zabge kawai ya ɓalla ya ciki, shikenan ta sama sai ta yi ga nauyi sai kim, shikenan an gama. Yau ƙasar nan ta koma bisa mutum, an gama, shikenan. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana zai wuce ya ga mutane sun taru a wani wuri, ya tambaya ce menene ake a can? Aka ce wasu ne suke sa ɗan uwansu cikin kabari. Haba malam, sai yanke hanya ya shiga gaba, aka bi shi da sauri, yana sauri, da ya je ya tsugunna gaban kabarin nan. Mai ba da labari ya ce ni kuma ne tsalle ni ma na koma ta gaban shi in ga me zan yi, me zai yi. Ya ga yana caka wani tsinke sama yana kallon ƙasa, ya ba su labari, ya ba su labari, ya ba su labari yadda ake cire rai da yadda ake ɗauka. Sannan ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sai da ya jiƙe gaban wurin, sai da ya jiƙe. Sannan ya juyo ya kalle su ya ce ikhwani, ya ce ya ƴan uwana, limithli hadha al-yawm fa'iddu. Ya ce kun ga saboda irin wannan ranan wallahi kowa ya tanaji. Wani wurin da ya ga haka nan sai ya ce ai alqabaru awwalu manazil min manazil akhirah. Ya ce kabari shine masauki na farko na masaukin lahira. Wani wurin ya ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda ya mutu shi kiyama shi ta riga ta tsayu. Ya ƙara wani wurin ya ce alqabaru rauda min riyadil janna, imma rauda min riyadil janna wa imma hufar min hufarin niran. Kabari ko dai ya zama wani dausayi na aljanna ko ya zama wani rami na wuta, in an shiga ciki magana ta ƙare. Saboda haka wannan shi yasa ake neman tsari daga wannan, ake tanaji, ake shiri, ake jin tsoro kada mutum sai ya riga ya shiga wurin nan ba a dawowa. Da ana zuwa lahira a dawo, tabbas da yanzu Annabi Adam na nan da ulul azami da sun dawo, in dai kirki ke sa a dawo, da yanzu kam sun dawo, don ba wanda ya kai su kirki. Amma ba dawo ba har yau. Kuma afdalul bashariya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau shekara 1000 da wani abu kenan bai dawo ba. Da za a dawo ko da shine mafificin halitta, da nan akwai wani abu na kirki wanda ya kamata ya samu, da yanzu ya dawo. Saboda haka in an tafi ba a dawowa, kowa ya tanaji kafin wannan lokacin. Alayyati halin, wannan shine dai abin da ke cikin abin da ya kamata mu lura, duk da dai ba abin nan ba ne, muna maganan kissan wannan labarin, amma dai mu lura da abin. Yayi maganan dariya, ya ce ai su abin nan ne. Yayi maganan ga dukiya, ya ce dukiya in za ta yi ma amfani a lahira to shine. Thumma da al-Hajjaj bil aud wan na yi. Sannan shi ya ce Hajjaj ya ce a kawo wannan asalin wannan ud, abun kamar molo, abun da ake kiɗi da shi, kamar yanzu mu dai a zamani dai ka ce jita ko ka ce abun nan, wannan abun gogo, abun da ake kaɗawa. Ya ce a kawo shi. Wannan da sarewa irin wadda ake busawa, ita kuma wadda ake karawa a busa. Za ku ga Ibn Qayyim cikin Ighathatul Lahfan duk yayi magana kansu da yadda suke illanta zuciya da yadda suke banna. Falamma duriba bil ud, yayin da aka buga wannan kaman kalangu, aka kada aka buga abun. Wa nufikha bin na yi, aka busa wannan abun, ita wannan sarewan ko mabusa aka busa ta, kaman a ce a samu piano, shine yaren zamani, kaman piano wanda za a sa ya fifi, da aka busa, baka Sa'idu, sai Sa'idu ya fashe da kuka da ya ji waɗannan saututtuka. Domin waɗannan saututtukan, in mutum yana so ya zauna lafiya a nan duniya, ya zauna lafiya a lahira, to ya kiyayi jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wanda aka jiyar da kai ko ba da son ka ba ya zo, shi ma kai sauri ka bar wurin. In a waya ne ka tura shi, in a wani wuri ne kai. Amma mutumin da yake jin kiɗi da waƙa kullum, ko namiji ne ko mace, idan saurayi ne ko budurwa ne, cewa kai zai wahala bai yi zina ba wataran. Yana nan cikin Ighathatul Lahfan cewa duk mutumin da ya dimanci jin kiɗi da waƙa ko da yaushe, to kuwa sai kiɗi da waƙan nan ya sa ya bugu ta yadda zai zina wata rana bai san yayi ba ma. Ya ce kiɗi da waƙa suna bugar da mutum fiye da yadda kayan maye suke bugar da mutum. Kuma zan ba da misalin da aka bayar ku ji, wataƙila in kuka kalla kuma za ku ga haka ne. Ya ce idan mutum ya sha giya yana buguwa ne gayatu bugar wadda za ta yi mai awa 24 ya tasa kai. Ya ce amma kiɗi da waƙa in mutum ya bugu da shi tun yana yaro, in ka iya wata waƙa da kiɗi har tsufanka in ka ga dama sai ka tuno ta a ji kana ta yi. Malam Sani, wane ya fi bugarwa? To, kaga wannan awa 24, amma waƙar da ka iya yanzu tun kana yaro primary, in ka ga dama wata rana in ka tuno ta sai a ji kana yi. Ashe an bugu fiye da wancan.
Sannan wanda ya waƙa kuma ya bari, shi kuma a cikin igathan ne, shi ne ya yi tafiya sai ya isa wani gari ya tadda abokan shi a wurin, sai suka ba shi masauki. Da suka ba shi masauki sai ya ce, sai aka ce yau za a kawo mai abinci, a yanke raƙuma a kawo mai abinci, a zo da yara mata su dinga rawa su ne mai kiɗi. Sai ya ce shi dai ya yarda da wannan waliman da za a mai ta a ci abinci a sha abinci, amma ban da kiɗi, bai son kiɗi. Sai aka ce mai saboda mai bayan kai ma da makaɗi ne? Sai ce ya tuba. To yanzu me yasa baka so? Ya ce saboda yana tare da yaran shi 'yan mata suna na a cikin tanti. A'a, to me matsalar 'yan ma? Ya ce in budurwa na jin kiɗi da waƙa zai wuya ba ta yi zina ba, ba na so yaya na su yi zina. In kuma kun matsa sai kun saman kiɗi da waƙa, to zan yi gaba in yada zango na can, ba na son masaukin ku. In kuka je kuka faɗi wani wuri suka ce ina kuka ji, ku ce na nan cikin Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Saboda haka yayi magana kan wannan. To kaga ashe hadarin su. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk zuciyar da take yawan jin kiɗi da waƙa, to munafici zai tsiro a cikin wannan zuciyan, kamar yadda kuka san in ana zuba ma ƙasa ruwa tana tsiro da ciyawa. To haka in mutum yana jin kiɗi yau da gobe, kullum yau da gobe yana ta ji yana ta ji, sai munafici ya tsiro cikin zuciyar nan tashi kamar an zuba ma ƙasa ruwa. Ya fito? Sau da haka waɗannan abubuwan mai ƙoƙari mai ta kakkauce masu. Uqbatu bin Nafi al-Juhani lokacin da ya zo barin duniya, abin da ya ma 'ya'yansa wasiya kusan abu uku ne. Ya ce ina maku umarni da karatun Alƙur'ani, ku yawaita karatun Alƙur'ani ko da yaushe, kuma ku riƙa zuwa wurin waɗanda suka iya shi, kuna ji daga bakinsu kuma kuna jin ma'anoninsu ƙur'ani daga bakinsu. Kaga ku riƙa zuwa makaranta kenan har mutuwan. Wasiyar da ya ma 'ya'yan shi, ku ta zuwa makaranta, kada ku riƙa yin zuwa makaranta, ku riƙa zuwa makaranta kuna jin Ƙur'ani daga bakin wanda suka iya, kuma kuna jin fassararsa daga bakin waɗanda suka iya. Abu na biyu ya ce ku kiyayi jin kiɗi da waƙa, domin in dai kuna jin kiɗi da waƙa to ba sa zama wuri ɗaya da Ƙur'ani. Da kun fara jin kiɗi da waƙa sosai, da kun manta da littafin Allah, da kun manta da littafin Allah, daga nan asara ta same ku. Yau har karanta muka yi wani daga cikin magabata yana cewa in kana so kakkai haukan tsufa, ka rikice in ka tsufa, ka damarmarce, ka yawaita karanta Ƙur'ani tun yanzu. Ba za ka yi tsufan da za ka ruɗe ba, ka rasa inda kake. Saboda haka in ko ka ci gaba da jin kiɗi da waƙa ko da yaushe, to kuwa zai mantar da kai littafin Allah. In ka manta da littafin Allah ka shiga uku. Nawa kenan? Biyu. Na uku ya ce ku kiyayi cin bashi. Abu bai zama ma dole ba ka ci bashi. Ya ce saboda in ka ci bashi, in ana bin ka bashi, da daddare ya hana ka bacci, da rana ya zuba ma da mutunci. Wanda ke bin ka bashi da ka gan shi sai ka fara jin tsoro, kada fa ya tuno, kada fa ya maganan bashin nan, kada fa ya magana. Saboda haka waɗannan su ne abin da ya magana ciki. To kun gani ashe dai wannan abin. Saboda haka yanzu ko kun ga Yahudu su da suka ga cewa wannan shi zai samu manta da littafin Allah, to kiɗin nan kyauta ma za ka samu ko ta ina, ana ta zuba shi ko ta ina a zubo shi. Su sun san me yasa, dan yanda muka karanta nan su ma sun sani cewa in dai za a yi ta jin kiɗi da waƙa, to ko mutane za su yi watsi da littafin Allah, in ma hissan wa in ma ma'anan, ko dai kai tsaye ma su daina karanta kwata-kwata, ko kuma a karanta ba a ganewa. In ko ba a ganewa daga nan shikenan ya dan fito. To kun ji. Saboda haka aka kada su. Fa qala al-Hajjaj ma yubkika a huwa al-la'ib, mi ya mantar da kai wasan abin nan ɗinka, saboda wasan da kaji abin da kaji ciki ne ya sa ka? Qala Sa'id huwa al-huzn, ya ce bakin ciki ne. Amma nafkh, busa wannan da kai da na ga ka busa wannan mabusan, fa zakkarani yawman aziman, sai ya tuna man da wata rana mai girma, yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a busa cikin ƙaho. Kun ji shi abin da shi yana nan a duniya, shi kuma yana can lahira. Shi yasa ake cewa bayin Allah su zukatansu alwahuhum arwahuhum haula al'arshi, su zukatansu suna can gefen al'arshi. Su ko lalatattu arwahuhum haula al-hush, su ko lalatattu rayukan suna nan suna zagayawa a masai. Daga su ci abinci sai su je bayi, daga su ci abinci sai su je bayi, su kawai a ci a sha suka sani. Su ko bayan Allah rayukan suna can na zagayawa wajen al'arshi. Shi kun ga lokacin da yake sa a busa wannan abin a ji daɗi, shi da ya kuka sai ya ɗauka daɗin waƙar ya ji ko daɗin wasa, ya ce ina baƙin ciki na ji.
Domin busa wannan da kasa aka hura wannan mabusan da aka yi, ba abin da ya tuna man banda ranar da za a busa ƙaho kowa ya mutu. Wa amma al'udu, shi ko wannan aud dan abin da aka yi wannan gangan da shi ko wani abu molo, fa shajaratun quti'at min ghairi haqqin, itaciya ce aka yanko ta, an je an datsi itaciya a banza, ana amfani da ita inda bai dace ba, ita an wulaƙanta ta. Halitta Allah ce, itaciya ce, da saro ta aka yi amfanin da za a samu lada, kaga an yi daidai. Amma an je an yanko iccen a banza, ana asara. Ita ma itace da tana da magana da baki da ta yi bara'a da ku, saboda itaciya su kansu itacen, ai shine karatunmu na ran nan, wani da ya ce ya yi sallah, ya yi mafarki, gashi ya karanta Alkur'ani ko a cikin littafinmu Adabul Islamiyya ko, ya ce ya yi mafarki ya karanta Alkur'ani, sai ya yi sujada. Da ya yi sujada kawai sai yana ƙarƙashin wata itaciya bayan itaciyan, da ya yi sujada ita ma itaciyar sai ta yi sujada. Sai ya ji tana cewa Allahumma aktub li biha ajran wa waj'alha li indaka dhukran, sannan wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud, ko kau kama kala dai kamar ma'ana wannan. Yace sai ya ji haka, sai ya taso ya ga manzon Allah, ya ce yayi sujada, yayi mafarki, gashi yayi karatu, yayi sujada, yayin yayi sujadan nan ga abin da itaciya ta ce, saboda abin nan ɗinta itaciya ta yi karatu, ta yi sujada, ta yi karatu. Saboda haka su ma suna da abin nan da irin yadda suke bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma mun karanta nan cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa kan mimbarinsa, kututturen dabino ne, yana kuɗuba a kai. Lokacin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mimbari, wata rana yana kuɗuba aka ga yana magana yana haka, aka ce wata mata a wata ruwayan, a wani wuri aka ce wani, amma dai wata mata aka ce ta kalla ta ce ka gaskiya abun nan fa na motsi, ran da Annabi ya faɗo gaban mu fa za mu ji kunya. Kun san mata a ce Annabi ko namiji ne a ce ka faɗi gaban mata, gara ƴar uwarsu ta faɗi cikin su, amma ka faɗi gaban mata su kansu ma sai sun ji kunya. Sai dai ko na yanzu ne su ta dariya, amma an ba ka wata da wata ka faɗi gaban su ai ka shiga uku, kafin ka kai kwabo sun kai shi London cikin WhatsApp da hotonka. Ina ai ka yadda ka faɗi. Shi yasa nake mamaki wanda zai yadda ya tsaya sahun bayan can na ƙarshe a ce kullum sai ka zo latti. Akwai wanda kullum shi sai ya zo latti yana sahun bayan, daga shi sai bata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dab ina ko rigar da ka sa sun sani. Ta mata ina wayi karatu da su, ai sahun baya bai yi ba, sahun baya bai yi ba, malam sahun baya ina. Ai wanda yake zama sahun baya kullum ma in ka daina gaisa da shi ka kyauta. A haka malaman tarbiyya suka ce in mutum kullum yana sahun baya, kullum yana sahun baya, in ka riƙa gaisa da shi sai ya harbe ka wata ran, kai ma ka zama dan sahun baya. Wani wurin cewa yayi ku yi kashedi da baya baya, kullum a ganka a baya baya wajen addini, ana ganin ka kai ne na baya baya. Ya ce wallahi wanda yake baya baya ko da yaushe ina tsoron kada a can lahira ma ya zama can baya baya yake. To daidai kuma kowa ya zo da wuri ya za a yi to da za a to amma wani har Juma'a fa shi kwata kwata ba a rubuta sunan shi gaba ɗaya, wani sunan shi ba taɓa rubuta shi a fayil ba. An ce mala'iku za su sauko kullum, ɗazu muka yi karatun nan, mala'iku za a zo kullum, akwai mala'ikun da ke sauka su zo su tsaya a ƙofofin masallaci suna rubuta sunan wanda ya zo da wuri, kowa wanda ya zo da wuri suna ɗauka attendance. Amma wani shi tun da yake bai taɓa shiga attendance ba ko ɗaya. To ko makarantar duniya ce baka taɓa shiga attendance ba, dan malam ya kada ka sai ce ya yi laifi, babu sunan ka ajin shi kwata-kwata, baka taɓa zama aji ba. An zo attendance ba wai 75% ba ko 5% ɗin baka da su. Ya hana ka jarabawa ma in ya ga dama ya ce ba zai yi ba, ni wannan is not qualified ya jarabawa ta. Na san kuma akwai irin su a ABU. Wani in baka samu wannan percentage din ba ko masters kake yi wallahi baka yi saka shiga jarabawa nan ba, ba zai baka shiga, ba ka zama ajin shi saboda me? Baka shikenan. To balle masallaci a ce Allah ba taba ɗauko record aka kai sunanka ba, duk Juma'a kai zero, duk Juma'a ka inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma fa akwai su cikin nan yanzu a latti sai bakin titi, in sun tambala ne sai bayan ƙarfe. Tun daga nan kun shiga kurkuku. Wallahi duk wanda ke sallah a wannan bayan kejin nan tun daga nan ma ya kai kanshi kurkuku. Allah ya sauƙaƙe. Ka zo da wuri. Ta saboda haka me ya kawo mu nan ne ma ina muke? Na haka aka yi aka abun nan ba. Saboda haka ya ce shi ya tuna da wannan itaciya. Yawa mimbarin can da aka ɗauke shi aka ajiye shi aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mimbari. Matan nan aka ce tana da kafinta ƙwararre, Ce to aje a yi ma, ka yadda a yi ma mimbari? Ya ce in kun so, to amma ku yi shi matakala uku kawai, in za a yi, a yi shi matakala uku. Aka je aka yi mimbari matakala uku, aka kawo mala, ana zuwa aka sa mimbari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan wannan kututturen nan, aka ɗauke kututture aka kai waje aka aje. Annabi ya hau sabon mimbari ya innal hamdalillah. Haba malam, sai kututture ya fashe da ihu. Annabi ya ƙara karatu, yana huɗuba, yana magana, abba icce ya fara kuka, kowa na jin kukan, yana tsuwa kaman kukan jariri ko kukan zumuwa, yana kuka mu ana jin kukan shi. Yayi kuka, annabi na ƙara ambaton Allah, yana ƙara kuka. Abun nan bai daina kuka ba sai da annabi ya je mai haka ya lallase, kamar yadda uwa ke ma ɗan yaro a lallase ya daina kuka. Annabi ya shashafa, ya shashafa shi, ya shashafa shi, yana hmm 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 hmm, aka samu yayi shiru. Da aka gama sallah sai annabi ya ce a je a ɗaukai a rufe shi, a tona rami a rufe shi, in ba ka ba zai ta kukan nan, ba zai daina kuka ba, saboda an daina, na daina hawan shi ina ambaton Allah ne, yana bakin ciki na ana hawan shi a ambaci Allah, yanzu yau an ware shi, an cire shi daga cikin inda ake ambaton Allah, shi yasa yake kuka. Aka ja aka tona rami aka rufe shi, saboda in ba ka ba zai daina kuka ba. To yanzu a kashe shi kawai, ya mutu, ya rufe shi a ƙasa saboda ya daina kuka, sallallahu alaihi wasallam. To kalli irin wannan. Amma yau wai muta ku tutture itace yana kuka saboda an daina ambaton Allah a kan shi, amma wani tun da yake shi bai taɓa ambaton Allah ya tuna Allah ya kuka ba. Ɗazu muka yi karatu da mata na, aka ce idanu guda uku ba za su yi kuka ba, ba za su wuta ba za ta taba su ba. Aka yi magana aka ce na ɗaya shine wanda ya yi kuka kawai saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya zubar da hawaye saboda Allah, wanda ya kwana yana gadi, yana tsaro saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Waɗannan suna cikin wanda wuta ba za ta taba su ba. Na mance ma ɗayan, mata su tuna man wane ne na uku na yawwa, barakallahu fi. Ina su masu karatun masu mance ledoji ko dai sun tafi ma ba su ba ne ko. Wanda ya tsare idanunsa baya kallon haram, yana ganin haram, ga haram ne ya kauda idan shi, ga haram ne yana gani, da zai kalla ba wanda ya gani, ba wanda zai ce mai, sai ya kauda kanshi. Kaga wannan ya nuna in ka zo wayoyinka ka bubbuɗe su kaga wani abin to wuce. In ba haka ba yanzu arha ake, kyauta ake raban shi. In ka ga wani abin in ba ya sa'a ba, tab la kiyaye. Tsaraici da abubuwan ban mamaki in ka gansu malam abin ba a cakomi. Wannan fa mutum shine alƙalin kanshi. Batsa da wane ne tana nan yanzu cikin bututu. Wasu ne ban san koma dai mu wace irin ƙasa ba ce, an yadda su yi wai nishaɗantarwa ko matan wane ne, mace ta dinga faɗin batsa, tana faɗin kalmomin da ake rubuta wurin nan. Malam baka tunanin cewa 'ya'yan musulmai za su yi wannan aikin. Maganganu ba kyau, Allah ya sauƙaƙe. To ala ta halin dai wannan shine. To ko da kututture na kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda son manzon Allah, saboda son addini. Amma shi mutum a rayuwar shi bai taba kuka ba. In ya ga masu kuka ma ya ta mamaki, wai ya aka suke kuka. To dai aka yi. Saboda haka dai ga magana nan ya ce wa amma autar, amma wannan tsarkiyar da aka sa ta ita kuma wanda aka yi igiyan wanda aka yi da ita, dan da lokacin suna yi ne da ko dai yizga ko wasu jijiyoyi na abunan dabba. Famina shati, wannan ita wannan daga akuya ne aka yi. To ba su yawmal qiyama, kuma za a tada ta ranar tashi alkiyama, a ce to ga abin da aka yi, ke kika sa aka yi koya aka yi dai za a tambaya. Qala al hajjaj ikhtar ya sa'idu. Ai ku duba duk wannan maganan da aka yi, kai zuciya in ta ɓaci malam abun Allah ya sauƙaƙe. Duk wannan maganan da aka gama gaya mai, aka yi mai wannan wa'azin, sai ce ikhtar ya sa'idu ayya qatlatin aqtuluka. Sa'id, ka zaɓa wa da irin kisa kake so in ma, cikin kisa zaɓi wanda kake so a yi ma, a kashe ka a nan ko a kai ka can a sarge ko a yi ma wani iri kake so. Qala Sa'id, sai Sa'id ya ce ikhtar anta li nafsika, kai ka zaɓan ma kanka irin wanda kake so. Fa wallahi la taqtuluni qatlatan illa qatalaka Allahu mithlaha fil akhirah. Ba wani irin kisa da za ka yi min face Allah sai ya yi ma irin shi a lahira. Yadda kai min haka za a rama min a lahira. Na ka zaɓi irin wanda kake so, kai ne za ka zaɓa wani iri kai kake so a yi ma a can, dan duk wanda kai man irin shi za a yi ma a lahira. Qala sai ya ce qala al-hajjaj, sai shi ya ce masa aturidu an afuwa anka, ko kana so in ma afuwa in ƙyale ka? Qala Sa'id in kana al-afwa fa min Allah In dai har an samu wata afuwa, ba kai kai man ba, Allah ne man. Ni ba wani abin da zaka yi man. In kaga an ƙyale ni, Allah ne ya so. Wa ma anta wa amma anta fala bara'ata laka wala uzur. Kai ba wani barranta gare ka, baka da wani uzuri. In kaga na kuɓuta, Allah ne. Qala al-Hajjaj: idhabu bihi faqtuluhu. Sai Hajjaj ya ce ku je ku kashe shi kawai. Lamma kharaja dhahika, yayin da aka fitar da shi za a kai shi wurin kisa, sai yayi dariya. Fa ukhbira al-Hajjaj bidhalika, sai aka zo aka ba Hajjaj labari cewa mutumin kafa da aka fitar da shi waje an ga yayi dariya. Ai sai ya ce a dawo da shi. Fa akhbira anna faradduhu ilayhi, sai suka dawo da shi wurin shi. Qala al-Hajjaj, Hajjaj ya ce mashi: ma adhakaka, me yasa ka kai dariya da ka fita? An ce kai dariya, me yasa kai dariya? Qala Sa'id, sai Sa'id ya ce: ajibtu min jur'atika ala Allah wa hulmillahi alayka. Kai, ai na yi mamaki ne da na fita, irin yadda kake da taurin kai, yadda kai irin ƙuru ka nemi Allah irin waɗannan abubuwa, an fahimtar da kai, an jawo hankalinka baka ji ba. Na yi mamakin yadda kake da taurin kai da tsaurin idonka, na kuma mamakin haƙurin Allah da yake da shi a kanka. In ba Allah ba, ba wanda za yi haka. Fa amara bin natsi, nan take sai ya ce a kawo fata wadda ake shimfiɗawa a kashe mutum. Yanzu an fasa kashewa can waje, tunda haka ne a kashe shi ma gaban shi. Fa busita, aka shimfiɗa wannan fata. Wa qala uqtuluhu, ya ce ku kashe shi. Qala Sa'id, Sa'id kuwa da aka zo za a kashe shi ɗin nan bai ce a ƙyale shi ba, sai ya ce: wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Saboda haka gashi nan, na fuskantar da fuskata lillazi fatara samawati wal ard, wanda ga wajen wanda ya kirkiri ya halicci sammai da ƙasa, bai koya wurin kowa ba. Hanifan musliman, ina mai karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, kuma ina musulmi mai miƙa wuya ga Allah. Wa ma ana minal mushrikin, bani daga cikin mushrikai. Qala al-Hajjaj, sai Hajjaj ya ce: wajjihuhu bi ghairi al-qibla, li ghairi al-qibla, ku juyar da shi kada ya kalli al-qibla ma, saboda ya muguwan mutuwa kenan. Kar ku bari ya kalli alƙibla, ku juyar da shi ko yamma ko wani wuri. Qala Sa'id: fa aina ma tuwallu fa thamma wajha Allah wa wajhu Allah, duk inda aka juya fuska Allah na can, in ma an juyar da ni wani wuri ba komi. Qala al-Hajjaj: kabbuhu ala wajhihi, ku kifar da shi akan fuska, ku sa shi ya kalli ƙasa kenan ya da ciki. Qala Sa'id, da aka juyar da shi ya kalli ƙasa, qala: minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda aka yi gaya musu, ya faɗa cewa ba komi, dan an kifar da mu ƙasa menene, daga naka halitta mu, a ciki za a maida mu, kuma daga nan za a fito da mu lokacin tashi in yayi, ba komi. Qala al-Hajjaj: idbahuhu, Hajjaj ya ce a yanka shi. Qala Sa'id, Sa'id ya magana, wal miskinu ala raqabatihi, aka kawo ka na'am wasikin nake so, wasikin ala raqabatihi, a lokacin an sa wuka a wuyan shi, an ɗau wuka an ɗora masa a wuya. Wa qad istaslama li qada'illah, ya sallama ma hukuncin Allah, ba wani abu. Yace amma ana, ya ce fa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, khudha minni. Bayan ya gama wannan ya ce ni dai na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Fata muke kuma Allah ya taimake mu kowa ya mutu akan haka. Lokacin da mutum ya zo mutuwa, ko mami zai faru, ana zaune lafiya ne, ana mami ne, mahma kanatil kawarith, duk yadda al'amari zai kasance, Allah ka taimake mu ka samu daga cikin wanda kalman su ta ƙarshe a wannan gidan, duk yadda abu zai kasance, duk yadda zai kasance, ya Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe daga wannan gidan ta zama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta zama ƙarshen kalmar mu. Saboda haka haka yayi. Sai ya ce amma kafin nan ka riƙe wannan maganan daga wuri na, hatta talqani biha, har sai ka haɗu da ni da ita yawmal qiyama. Allahumma la tusallithu ala ahadin yaqtuluhu min ba'di. Suka ce ya ce in ya an kashe ni, ya ce ya Allah kada ka ba Hajjaj iko akan wani da zai ƙara kashewa bayana, kakka ba shi dama ya ƙara samun daman har ya kashe wani, ma'ana kenan in na mutu ya biyo ni an mu haɗu. Saboda haka za a haɗu kusa kusa ba ma daɗewa, kuma gashi nan. Amma fa ku duba, kai Allah ya tsare mu, in zuciya ta kai wani wuri shedan ya zuga mutum, malam ba a jin kira. Duk wannan maganan da aka yi bai sa an fasa ba.
Wa ashal Hajjaj, Hajjaj ko ya kashe shi ɗin, aka kashe shi, aka yanka shi. Wa ashal Hajjaj ba'dahu ayyama qala'il, bayan nan Hajjaj bayan nan ya rayu bayan shi 'yan kwanaki, qila thalathatun, wasu suka ce kwana 3 ma yayi, wa qila khamsatun, wasu suka ce 5, wa qila 15, wasu suka ce 15 ne, wa qila aktharu min dhalika, wasu suka ce ya ma wuce haka, amma dai bai daɗe ba. Fa sallata Allahu ala al-Hajjaj al-buruda, Allah tabaraka wa ta'ala ya zuba ma Hajjaj wani irin sanyi, kai ka ce mutum yana cikin kankara a zanne kullum. Hatta kana wan naru haulahu yaɗu yadahu fil kanuni fa yahtariqu al-jild wa la yahissu bil harara, har sai da yaga yana sa kamar irin abun nan da ake sa wuta a ciki, da aka sa sai da aka kai ga kullum in zai zauna sai dai a zagaye shi da wuta ya riƙa jin dumi saboda sanyin da aka sa mai. Farko kenan aka sa mai wani irin masifar jin sanyi a jiki. In aka zo in ya zauna dole sai an zo an kewaye shi da kasko na jin wuta. To idan yana jin wutan har sai ya ɗau hannun shi ya sa a cikin kaskon wutan, cikin baya jin zafi saboda masifar sanyin da aka sa mai. Ɗan Borno, saboda bala'in sanyi da aka sa mai, in zai ɗau hannun shi ya sa cikin kaskon wutan da aka sa, to ba zai ji zafin wutan ba a jikin shi, ba zai ji zafi ba saboda masifar sanyi. Shine na farko da aka fara tun anan. Fa ya tariqul jil, sai fatar ta ƙone, wala yahissu bil harara, ga fata ta kokkone da wuta, yana sawa yana taba ma shi bai jin zafin saboda sanyi. Wa waqa'atil akilatu fi dakhilihi waddud, kuma bayan nan shi inda ya ƙone ɗin, kuma inda yake sa hannun, dalilin sa shi da yake cikin wuta, sai kuma tetanus ta kama hannun. Da tetanus ta kama hannu kuma sai tsutsotsi suka fara fitowa daga cikin hannu kuma. Saboda haka fa ba'atha ila al-Hasan al-Basri, sai ya aika a lokacin Hasan al-Basri ne ke raye, malam ga fa masifa ta zo, mi za a yi, ya za a yi? Aka je fatawa, kun san sai sun cuya suke neman fatawa. To sai aka aika yanzu ana neman fatawa, menene Hasan al-Basri zai ce? Sai Basri faqala, amma qultu laka la tata'arrad lil ulama, ba na ce maka karka yadda ka riƙa gitta, ka riƙa ma malamai fito na fito ba, na gaya maka kiyayi malamai ba? Ai na gaya maka kiyayi malamai, ba na gaya ma baka kiyayi malamai ka ki. Saboda haka yanzu faqatalta Sa'idan, amma duk da haka da na ce ka kiyayi malamai, ka daina taɓa malamai, sai ka ƙi, har ma wannan ya sa ka kashe Sa'id bin Jubair. Ai daga nan magana ta ƙare, yi ajiyar lumfashi, ya ka kalma ta ƙare. Abinda za a gaya ma kenan, ba na gaya ma ka kiyayi malamai ba, maimakon ka kiyaye su daga nan ma sai ka kashe Sa'id bin Jubair. Wannan fa yana daga cikin manya-manyan jigajigan malamai ma da ake magana da su na Madina na musulunci da abun nan ɗinsa, amma ya zo kashe na Kufa, Basra, amma ya kashe shi. Wanda aka ce manya-manyan jigajigan malaman da aka sani bakwai ne, to yana daga cikin jigajigan, amma ya sa kashe shi. A tarihin musulunci ba san wanda suka fi su fiqhu na ilin sanin addini ba, shi yana Kufa yana Basra, ga waɗannan, ga wasu a Madina, ga wasu, haka aka lissafo su wajen su bakwai, su bakwai ne. Za ku gan su cikin abun nan, wannan Ilamul Muwaqqi'in ya kawo su hadda baiti, bakwai ne ga sunan, amma aka zo ya kashe shi. Wa yuqalu innahu kana fi maradihi, aka ce kuma bayan nan ma a cikin ciyan wannan ciyan da yake na 'yan kwanaki ya kasance kullama nama ra'a Sa'idan akhidan bi majami'i thawbihi, sai yayi mafarki ga Sa'idu nan ya shaƙe mai wuya, ya riƙe shi, ya kama mai riga, ya qulu ya adu wallah fi ma qataltani, yana ce mai ya maƙiyin Allah akan me ka kashe ni. Fa yastayqizu mad'uran, sai ya tashi daga bacci a firgice. Daga radda ya kashe Sa'idu bai ƙara bacci ba da daddare, ga sanyi ga wannan masifa, zai firgita ya ce mali wa Sa'idu bin Jubair, wai ni me ya haɗa ni da Sa'idu bin Jubair ya hana ni bacci? Fa subhanallahi alhalimul karim, kai tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake mai haƙuri, mai kawaici, mai karamci. Yumli lidh-zalim, Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har zuwa lokacin da ya shiga hannu to ba zai sulle ba. Wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, kada ku taba tsammanin Allah ya shagaltu game da abin da azzalumai ke yi. Kuma tun wannan ayan nan ita ce jiya, ita ce shekaran jiya, ita ce yau, ita ce gobe. Kada a taba tsammanin Allah ya shagalta da abin da azzalumai ke yi, yana sane mai zalunci ya zalunci shi, amma radda mutum ya shiga hannu zai sha mamaki.
Shine inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yana yi ma azzalumi jinkiri hatta idza akadahu lam yuflit, har zuwa lokacin da ya shiga hannu ba yadda za a iya sulle ma Allah. Innama yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta ma azzalumai ne li yawmin tashkhasu fihi al-absar, ranan da idanu za su fito waje kula-kula, mutum ya zazzaro idanu saboda masifa da tsoro, idanu baya kulluwa, ya zazzaro idanu saboda an ga wahala za a zo. Qutila rahimahullah, an kashe shi hijira tana da shekara 50, abin nan ba 95, ai inta qutila rahimahullahu ta'ala wa radiya an. Yace a'rid anil hijrani wat tamadi warhal li maula mun'imun jawadu. Yace mal aishu illa fi jiwarihi saratan qad sharabu min khalisil widadi. Yace wannan, ya ce a'rid anil hijrani wat tamadi, kai ƙoƙari ka kauda kai daga kauracewa da zarcewa cikin sabo. Duk wani abu da aka yi ma da an kaurace, an yi kaza an yi kaza, ka kakka damu da wannan. Warhalli maula, ka koma ka tafi kawai zuwa wurin majibincinka bayan Allah tabaraka wa ta'ala, shine mun'imun jawadu, wanda yake shine mai ni'ima mai yawan kyauta. Mal aish, ya ce rayuwa ba wani ba ne kawai illa fi jiwarihi sara, sai in ya zama tafiya ka wurinsa ka je kai tafi kana murna a wurin. Qad sharabu min khalisil wadadi, wanda in ka je can nan ne ka sha soyayya tsantsa, can ne zaka samu soyayya wadda take mai daɗi, wanda in ka same ta kawai ka samu babban abu. Wurin Allah nan ne wurin zuwa. In ka tafi nan, in duk duniya sun yi faɗa da kai ba komi, in kawai ya ƙyale ka, in duk duniya sun ce suna son ka, an gama yawo. Wa sadaqa alqa'il khudhu kulla dunyakum watruku ay ko fuadi ay hurran wahidan ghariba. Yake cewa ku ɗauki duk duniyanku, duk duniyanku in kuna so, in kuna so ku riƙe duniyanku, duk abin da ke ciki ku riƙe, ku ɗauki kayanku, watruku fuadi, ku ƙyale zuciyata hurran wahidan ghariban, tana nan da yancinta ita kaɗai, sannan ana ganin ta kaman baƙuwa a wuri, ba komi ba kowa. In dai za ku anshi ku duk duniyanku, ni ku ƙyale ni cikin yanci na, ku bar ni cikin yanci na, cikin daraja ta, cikin zama lafiya, ku ɗauki kayan ku can. Wani ma fa in baka san shi ba ya fi maka zaman lafiya, ya san ka ma masifa ce. Wani gara baka san shi ba bai san ka ba, shikenan ka huta. Wani sanin shi ciwon ido ne aka ce, shi mai Uluwul Himma ya ce akwai waɗanda san qadal uyun, wani da ka san shi gara da baka san shi ba ma, saboda in ka san shi ma sharri ne. Wani ya liƙe ma, ya liƙe ma, ya liƙe ma, kuma shi ke ci ma diddige. Wani ya liƙe ma, ya liƙe ma, wani in ya gan shi kuma kusa da kai shi danƙo ne sufa gulu, shi kuma wani ya ce shi ke ma komi, kuma bai da amfani. To na amfanin sanin wannan, da baka san shi ba da bai fi ma ba, wanda za a riƙa cutar da kai saboda shi, saboda ya san ka, da bai san ka ba fa da ka huta. Wani gara baka, ni ina mamakin wanda zai so a ce kowa sai ya san shi. Ka shiga uku in kowa ya san ka, da jahili da kwando da buta da bututu, kowa ya san ka, ka shiga uku. Gara in guda 10 ne na gaske na kirki, ko mutuwa kai wallahi su ai sauri a je a gaya masu su zo su kai ka makabarta. Nagartattun nan guda 10 wallahi sun fi maka mutum 1000 na banza. Na nan muka karanta, idan aka samu mutum 40 aka ce, wani wurin sai aka dawo aka ce 4, kai da muka karanta ne da atur rasul sai aka ce kai in aka samu nagartaccen bawa guda ɗaya ko nagartattar baiwa guda ɗaya wadda ta san da mutuwarka, ta ɗaga hannu ko ya ɗaga hannu ya roƙa ma Allah, wallahi ya fi mutum 1000 na banza. Wannan guda ɗayan sai dalilin Allah ya ba da fansarka. In ya faɗi ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, sai ya ce bawa na kai abin da ka sani game da bawa na kenan, ni amma na san wasu abu, amma yanzu yadda ka sanin nan kai yabo, ni kuma tsakanina da shi ne wancan na rufa mai asiri, yadda kai ɗin nan an yadda. Amma kwanduna suka biyo ka, kwandunan banza ba amfani, gara ba ka san su ba su san ka ba. Yasa wasu in sun mutu kawai sai a su kawai abin da suke so in sun mutu da daddare a lallaba, a lallaba, a nemo mutum 4 ko mutum 10 cikin wanda suka san su kusa kusa da su, aminan su wanda yake masu zaton alkhairi, sai a je a kwankwasa masu, a gaggaya masu, sai su lallaba, su lallaba, su zo su taɓa taɓa kawai su kai mutum makabarta su dawo. Daga safe gobe kowa ya zo an gama. To za a yi zaman makoki a ce an gama tun jiya, tun da aka zubar da hawaye sadda ya cika da za a kai shi makabarta, wanda duk yayi ya gama, an gama. Ku je ku yi ta'adda, Allah ya ji kai shi kawai a huta. Wasu ma in sun zo ba masifa ba ne.
Abinda wata gayye in aka yi hasan ɗauko da wanda bai sallah kwata-kwata, ya zo ba alwala ba sallah, a magana ya riƙa cewa Allah uku. To ana adda aka yi wannan bacin gaba ɗaya bai rusa komi ba ma. Allah kiyaye. Haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ya ce fa inni a'zamukum dawlatan wa menene in khiltumuni taridan wato sabi ko wannan saliban. Ya ce ni idan kuka banni na koma ni kaɗai ɗin nan, to na fi ku samun matsayi, na fi ku fa inni a'zamukum dawlatan, na fi ku samun wuri idan kuka ƙyale ni ni kaɗai haka nan ba wanda ke taɓa ni, haka banni ni kaɗai na koma wurin Allah shikenan, na fi ku kowa, na fi ku jin daɗi. To mu tsaya nan sai mu ɗabi Khatitu Zayyat, in Khatitu Zayyat ko Hutait gashi nan in qaddara Allahu lana al-baqa dai mun ji sauran. Na'am.
Sunan wanda aka yi wannan shi Wanda aka canza shi
Sunan wanda aka mi? Ya kawo mamu. A ai shi wanda ya layyan muke so, ba wanda aka yi layyar da shi ba, wanda dan ilmul kalam ne, sunan shi a sunan shi a Khali illa al-Qusar. Ai wanda aka yankan ake son sunan shi, ba wanda ya layyan ba, ba wanda ya yi sallah ya huɗu ba ya ce zai shi ga abun nan din shi ba. Ina ba a ci ansa ba. Eh wani Marisi. Ni ma na fi tunanin fa Ibnu Marisi ne ko dan ɗalibin Jadu. To ai littafin na sata amsa mana tun ɗazu ba wanda suka yi sata amsa. Mun karanta cikin wannan nan muka karanta a cikin wannan 63 qissa min nihayatul zalimin. Ta yi sunan ba wani abu da zai wala yanzu ku je ku nemo daga baya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu. Ka buɗo wurin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت الذي لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية بنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.